Duk musulmi mai magana da Hausa, kai har ba Bahaushe ba, ya san Allah ya jarabce mu da babban rashi, rasuwan Maulan mu Shehu Usman Bauchi. Ka kalli cewa rasuwar Shehu Bauchi ta shafi wani jama'a na musulmi kaɗai, ƙarancin tunani ne. Domin rayuwar Shehu radiyallahu anhu rayuwa ce da ya gina ta ga baki ɗaya cikin musulunci, kira zuwa ga musulunci, hidiman Alƙur'ani, hidimar sunnar Manzon Allah, hidimar ɗan adamtaka, insaniya gaba ɗaya. Lalacewar al'ummar mu a Najeriya, wai rasuwar Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu anhu ta zama issue na tattaunawa akan wasu, wai suna ganin abun murna ne a gare su Shehu yayi wafati. Suna ganin wai ba musulmi ne suka yi asara ba, wani ɓangare ne na al'umma suka yi asara. Subhanallah. In dai har Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu zai bar duniya, wani ya fito yana murna wai Sheikh yayi wafati, to al'ummar mu tana buƙatar a sake refreshing kwakwalwanta. Da haka ni babban abin da nake kira ga dukkan malamai, musamman su sake bitar manhajin da suke karantar da almajiransu. In dai manhajiyar ce ta bada wai wasu masu fahimta su yi murna da rasuwar mutane irin Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu anhu, to lallai akwai buƙatar a sake duba wannan manhajin da ya ɗora waɗancan mutane a irin wannan baibayan hanya. Da aka kiran da nake yi wa malamai, su tsaya dan Allah dan Annabi, su kalli addinin musulunci a farko, su aje bambance-bambancen da ke akwai na fahimta. Yanzu misali, na faɗa a muhadarar ta'aziyya da muka yi a Bauchi, na ce Malam Jafar ya rasu. Malam Jafar ɗan Izala ne, kuma an san saɓani mai yawa da ke tsakanin Maulan Musho da Bauchi da Izala. Amma da Malam Jafar ya rasu, Shehu tashi yayi tun daga Bauchi har Kano gidan Malam Jafar, ya je ya ta'aziyyar Malam Jafar. Ka san me dalili? Akwai wata alaƙa da Shehu ya kalla, sai ya bata girma fiye da wancan saɓanin, shine alaƙar Malam Jafar makarancin Alƙur'ani, mahaddacin Alƙur'ani, makarancin Alƙur'ani. Shehu sai ya kalli alaƙar Alƙur'ani, sai ya ba ta fifiko da girma fiye da dukkan alaƙoƙin da ya sa musu saɓani da Malam Jafar. Ya tashi je ya ta'aziyyar Malam Jafar. To ko da wannan muka kalla, wanda duk yake ganin shi yana da saɓani da Shehu Dahiru radiyallahu anhu, amma dai Shehu Dahiru Bauchi hadimin Alƙur'ani ne bi darajatul ula a Najeriya, ba wai a Najeriya ba, a duniyar musulunci gaba ɗaya. Yin haka kamar cin zarafin ma'addata Alƙur'ani ne, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana wasici da madauka Alƙur'ani. Saboda ka gaskiyar lamari, da dukkan jimami, muna kira ga al'ummar musulmi su sake bitar yadda suke rayuwa da yadda suke mu'amala. Kuma wani abun kunya mafi girma, na ga wani Kirista, Kirista ne, amma ya fito yana mamaki, yana Allah wadai da wasu musulmin da suka riƙa murna wai Shehu Dahiru radiyallahu anhu ya wafati. To kuma at the same time irin wannan abun ya faru lokacin rasuwan Buhari. Wasu suka fito suna murna, Kirista ya fito yana mamaki, yana ce wasu musulmin da ya kasa gane wani iri da su. So da haka wallahi al'ummar musulmi, idan ba mu gyara halayen da muke samu kan a ciki ba, muka duba zamantakewar mu da mu'amalar mu, wallahi kullum muna cikin abun kunya, kuma kullum Kiristoci za su dawo suna yi mana dariya. Bayan kwa mu ne ya kamata a koyi kyakkyawar ɗabi'a a wurinmu, kasancewar annabinmu shine shugaban kyakkyawar ɗabi'a, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka muna kira gaskiya da a sake bitar yadda ake mu'amala, kuma malamai su sake duba manhajin da suke ɗora mabiya a kai. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya jaddada musu shi rahama. Kuma wannan ba ina magana ɓangaren Izala kawai ba, kila ba za a rasa ba daga cikin mu ma yan dariƙa, idan an samu wani malamin Izala ya rasu, a samu wasu su ma sun saki baki ko sun yi murna ko sun yi masa mummunan fata, Allah ya kai shi wuta.
Dukkan maganar ɗaya ce, duk ba a kyauta ba. E, duk ba a kyauta ba. Kowa yayi, ba wai sai ɗan Izala ne yayi murnan malamin ɗariƙa ne zamu ce bai kyauta ba. Har ɗan ɗariƙa in yayi murnan mutuwar malamin Izala ya ce Allah ya kai shi wuta jahannama, shi ma bai kyauta ba. So wannan rashin kyautawar daga dukkan ɓangarori, sai mun fitar da bambance-bambancen fahimta, mun haɗu mun yaƙi wannan ɗabi'ar, don idan ba mu yaƙe ta ba, to inda za ta kai mu munin shi yayyawa. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da salatul fatihi. Bismillahir rahmanir
rahim. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على.